1446. A yau mun samu labari daga shugabanni da ƙungiyoyi daban-daban na ganin sabon watan Ramadan a garuruwa daban-daban. Mun gamsu da wannan rahoto da aka aiko mana daga wannan shugabanni, kuma muka tsaida gobe 1 ga watan Maris.
Amma a lokacin da ake azumin kuma, to ya samu daman hutu. Saboda haka wani tuni ya riga ya ɗauki hutu in ma'aikaci ne shi, don wannan ya bashi dama ya hole, ya ji daɗi, ya sha barci cikin idonsa, ya raya dare cikin wasanni da ainihin abubuwa na bankaura, ya yi bacci da rana, ya ɓata lokacinsa mai tsada wurin kallon fina-finai na shirme da hayaniya, ya kuma ɓata lokacinsa wurin ainihin wato yin abubuwan da ba su dace da shi ba. Wannan irin tanadinsu kenan, shirin wasu mutane kenan. Amma alhamdulillah, a gefe ɗaya, wanda wannan gefen su suka fi yawa insha Allah, su ne wanda suke jiran zuwan Ramadana, suka mai shiri da tanadi na ibada, suka kintsi da ainihin gyara zuciyarsu don ganin cewa sun fuskanci watan nan da dukkan ƙarfinsu, ganin sun yi abin da za su rabauta a ciki don tsira gobe kiyama. Suka ɗauki Ramadana a matsayin wata daura ce, wata makaranta ce da za a je a koyo imani, a sabunta imani, a tsarkake zukata, imani ya zurfi, a gyara halaye, a yi haƙuri akan abubuwa managarta wurin aikata su, sannan a yi haƙuri a daina aikata abubuwan banza, a yi ayyuka nagari, a ciyar da mutane, a yi kyautayi, a yi sada zumunci, a yi abubuwa daban-daban na alkhairi wanda zai gyara al'umma da kuma ainihin ɗaiɗaikun mutane. Bayan Allah, wajibi ne akan mu mu fuskanci Ramadana da farkon farawa shine da godiya wa Allah. Duk wanda Allah ya raya shi kai watan Ramadana, to ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya gode wa Allah, ya yi farin ciki, ya ji daɗi da annashuwa na zuwan wannan wata, na zuwan wannan yanayi mai girma. Allah subhanahu ta'ala ya ce ka gaya musu da falalan Allah da rahamarsa shi ya cancanci a ce suna farin ciki, ya fi musu abin da suke tarawa. Dan ka tara abinci cikin store ɗinka, ka tanadi kayan da zaka hole da su a watan Ramadana, wataƙila idan kai mai sarauta ne ka tanadi kayan hawa a ranar sallah, wannan ba shine abin da aka fi so ba. Farin cikinka da zuwan watan shine mafi girma sama da abin da kake yi. Bayan Allah, sannan mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu bar zunuban mu, shiga watan Ramadana da ainihin wato da tsarkin zuciya da kuma lafiyayyun gaɓoɓi. Mu nisanci duk wani abin da muka san hakkin mutane ne, mu kai musu kayansu. Ta yaya ba zan taya mu farin ciki da wannan lokaci ba, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana albishir wa sahabbansa da zuwan Ramadana? Salmanul Farisi yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana huɗuba, wato a rana ta ƙarshe ta watan Sha'aban, yace da mu: ya ku mutane, haƙiƙa wata mai girma mai albarka ya fa ainihin lulluɓo muku, ma'ana ya taho gare ku gadan-gadan, yana dab da ya kawo gare ku. A cikin wannan watan akwai dare, dare ɗaya ne tamkar da dubu, a ya ma fi dubu, dare ɗaya ne da yake daidai da watanni 1000. Saboda haka mu dage bayan Allah, mu taya juna farin ciki. Wannan shi ma yana daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zuwan watan Ramadana. Amma waɗanda suka ɗauki cewa watan Ramadana wata ne na raya al'adu, saboda haka sun yi shirin kayan tashe. Alhamdulillah, yanzu an daina tashe ma, ko kuma in ce an rage. A'a, za a kama goro na lako yana nan, shi ma ana shirin wasa. An mai da watan Ramadana kawai wani wata ne na kaman al'ada da gargajiya, amma wannan a ƙasar Hausa da wasu wurare. To haƙiƙa duk wanda ya ɗauki watan Ramadana a irin wannan yanayi kuma yake masa irin wannan kallo, bai ma ɗauka cewa wata ne da yake da darajar da ya kamata a bashi na bauta wa Allah, a dage tukuru a ga an yi ibada a ciki don a dace da rahamomi da falar da ke cikin watan ba. To lalle wannan yayi wa ainihin watan Ramadana mummunan fahimta, kuma haƙiƙa shi wannan shine yake samun kansa cikin taɓewa. Irinsu ne za ka ga ana azumi amma suna nan suna tashar holiyarsu. Wani yana can yana ta karta, wai shi yana jin azumi, saboda haka bare abin da zai ɗebe masa kewa ya rage mai jin azumi, shi karta zai yi. Wani kuma kallon fina-finai, musamman ma dai tun daga shi ga waya ana da shi yanzu, zai kama ainihin fina-finai daban-daban a wayar sai ta kallo, wataƙila ma ya je a tura masa, Wani kuma ƙwallo ne kawai shi damuwarsa, ya kama tashoshi da suke nuna ƙwallo sai ya ta kallon ƙwallo, shi kenan, shi nasu lokacin kenan zai bata. Bayan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah subhanahu wata'ala, sannan yana mai kwaɗayi da ƙwalamar samun lada da dacewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an gafarta masa abin da ya gabatar na zurbansa gaba ɗaya. Me kake so a maka wanda ya fi wannan? Inda mun san duka mu ɗin nan an gafarta mana bamu da laifi, to ai ba za mu ƙi yanzu mu mutu mu shiga aljanna ba. To amma rashin sani yasa muke ta fafutuka, muke ta roƙon Allah ya yafe mana. Allah ka yafe mana. Bayan Allah, haƙiƙa wajibi ne a kanmu mu yi wa kanmu tsari a wannan wata mai albarka. Mu yi wa
Kai, akwai wani mutum wallahi ya shiga ya fita babu, ya sake komawa, ya shiga ya fita bai da abin shi kan shi ma buƙata yake. Kai, Qur'ani sai dai ka ce wa a'yunuhum tafidu min ad-dami hazanan Allah yajidu ma yunfiqu. Fuskar su tana zuban hawaye saboda bakin cikin bai samu abin da zai bayar. A bashi ba ne damuwar shi. To mu yanzu damuwar mu kullun ko dai a ba mu. Shi wannan bakin ciki yake shi a ce yau an wayarwa shi bai samu abin da zai bayar ba. Amma yau mutuwar zuciya ta sa mutane ana maganan addini sai ga kowa yana maganan ga honorable wani. In aka ci sa'a masallacin nan ma wani Alhaji ne ya gina, to kowa bai ba da taimako, sai a ce komai ya taso Alhaji yayi biyar, wani bai sakawa. Yau ga wani sahabi yana kuka, yana takaici kai da ya rasa abin da zai sai fito ya samu, ya zo ya samu, ya zo ce a gaya wa manzo Allah. Wallahi ya shiga ya fita bai samu ba. Batun maganan a bashi ba ne, shi yana so ya bayar ne. Amma a gaya wa manzo Allah jihadin da za a fita, tunda bai da kuɗin da zai bayar, to shi duk abin da zai same shi a fagen jihadi ya ba da ita fi sabilillah. Rauni da sara da suka ita ce gudunmawansa. Duk abin da zai same shi na bala'i a filin daga, ita shi ya bayar a matsayin gudunmawa. So amma yanzu ka zo ka duba mutanenmu, in an ce a taimaka, abin da za ka zo ka samu, in kuna jira masu kuɗin ne ba za su yi ba. Sun guga da su ba wa karuwansu, su ba wa mawaka, su ba wa 'yan fim, nan ne kuɗin su ke tafiya. Amma a harkar addini ba za su yi ba. Yanzu kai da Allah, wace harkar addini aka taba zuwa aka yi irin wannan gidauniya da aka yi ta tsohon shugaban kasa? Ba sai na faɗi sunan ba, da aka yi abubuwa nawa aka biliyan nawa aka tara? Kuma mafi yawancin wayannan kuɗaɗen da suka zo, daga ina suka zo? Daga arewacin Najeriya. Wannan abin bakin ciki ne. Wace gudunmawa ka taɓa gani an yi ta marayu ko ta talakawa ko ta 'yan gudun hijira ko ta kai ko ta gina ma masallaci ne da mutane ke ƙoƙari, kaga an tara irin wannan kuɗin lokaci guda, biliyoyin kuɗi? Biliyan nawa da galawa ya tana kuɗin ne? Biliyan 17 ko biliyan 10? Kai kasan biliyan kuwa? Biliyan 17, biliyan 17 aka tara a wannan lokacin. Kai yanzu wace gudunmawa ne aka tara biliyan 17 da a ciyar da talakawa da marayu da musu tufa a wannan azumin watan Ramadana? Ko kun fahimta? Wani tsoho an ce mishi azumi ya kusa, ya ce to dama sai dai mu canza niyya, dama cikin azumin muke, saboda babu da abin da za mu ci. Yanzu ba ana batun maganar gobe tsaye ga watan Ramadana ba. Ina rantse maka da Allah, akwai wanda yanzu bai da abin da zai ci gobe, yau ma bare gobe. Amma ba za su yi ba. To yanzu za mu jira ne ko a'a, wanda ke da dama dama a cikin mu, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowa ya ciyar da abin da yake da shi na gwargwadon abin da ya samu. In kuna jira masu arzikin nan ne, ba za su yi ba, ba za su yi ba. Yanzu inda mutum zai ba da miliyan 1, kai ka san adadin mutanen da za a ciyar? Ɗazun nan mun fitar da shinkafa buhu 4, buhu 4 kawai muka fitar. Amma na lissafa idan za mu fitar da shi a ɗan wani abu aka zuba wa mutum haka kwano uku uku, mutane wajen guda 50 ne za su samu abin da za su ci. Buhu 4 kawai. Amma wannan abin mutane, Allah ya ce wa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi. Allah ya ce daga cikin ku akwai masu rowa. Wani abin da zai ciyar da shi yadda zai ciyar da mutane 100 ko abin da zai fitar bai wuci hidiman da ake na kwana ɗaya a gidansa ba, bai wuci wannan ba.
Don yanzu akwai mai kuɗin da zaka ji ya ce maka kullum ana cin miliyan 1 a gidansa. Ko miliyan 1 mutane za ta ciyar? Kaga dukiya. To kaga a nan waje ce kaga ku yi jihadi da dukiyarku wajen taimakon addini. Ku yi jihadi da dukiyarku. Akwai masu ƙoƙari matuƙa, amma ko shakka babu ƙoƙarin na yin kaɗan wasu lokuta. Sai kenan ashe daga cikin abin da za mu fuskanci wannan watan da shi mafi girma a daidai lokacin da muke ciki a Najeriya, babu kamar lokaci na ciyarwa. Sai dai wata babban abin farin ciki da jin daɗi, wannan yanayi da muke ciki na tsadan abinci, an fara samun sassaucin da ba a samu wancan shekaran ba. Ba wani turanci ko Hausa da zaka mana zan gane cewa saukan farashin abinci karya arewa ne. Kai za karya da ka ɓoye shekara da shekaru, ka ɓoye don yayi tsada, ka fito ka sayar da shi. Wai tsada saukan farashin abinci karya arewa ne. Wani ya ce saboda ba noma nake ba. Kai tsohon manomi ne ni, ka nan kawai. Ni ma na yi noma da kake gani. Wannan hannun da kake gani ta riƙe fatanya, ba a san adadinsa ba. Saboda haka dan me abinci zai sauka? Ni ko ban fahimci wannan karatun ba, ban sani ba ko akwai wanda zai min jawabi in fahimta. Shinkafa tana naira 96,000. Last da na siye ta 94,000 na siye ta. Kaga 100,000 ba nawa kenan? 100,000 ba nawa? To na siye ta duka bai wuce sati 2 da suka wuce ban, buhu ɗaya naira 87,000. An samu ragi ba samu ragi ba? Wannan ma kenan a ɗan masu tsadan ne. Akwai wanda 70,000 yanzu yake. Akwai wanda ma na ƙasa da wasu 72,000. Duk na je na tambayi farashin su jiya. To yanzu wannan a wajen shi karya arewa ne. Kai ti yaushe arewan take karyewa? Wato ku duk inda take karyewa duk bai dame ku sai ta ɓangaren abinci. Ku kuma kanku adalci? Wato mu zauna da yunwa shine gina arewa. Talaka ya rasa abin da zai ci ne gina arewa. To mu ai addu'a muke dama Allah ya kawo ranar da duk masu ɓoye abinci Allah zai kawo ranar da zai karya su, kuma lokaci yayi. Muna fata Allah ya ƙara karya ku. Tunda manufar ku a shiga wahala, a wulaƙanta, kowa ya tozarta. Mutane su rasa abin da za su ci, kun ɓoɓɓoye abubuwa duk cikin store store naku, wato kun wasa wukanku, azumi zai zo za ku fito da shi a yi tsada, ya tsada ko? Ta yadda za a waye gari buhun shinkafa ya kai 150,000. Talaka ya dinga mutuwa da yunwa. Wato yanzu ya sako ka ce kai, to wani jawabi zaka mana? Ai taki bai sauka ba, Allah ya saukar da shi shi ma. Ai addu'a zaka yi ai. Sai na ce ai addu'a muke yi, duk wani abin da bai sauka ba Allah ya saukar da shi. Mu mun san kuma wannan abin ba daga kowa ba ne, daga Allah ne. Dama ai ba a dawwama cikin wahala, ba kuma a dawwama cikin jin daɗi. Fa inna ma'al usri yusrin, da kaga tsanani ya tsananta, sauƙi na nawa? Wanda ya rage naka, an yi dan siyasa ne, ba yi dan siyasa, abin da yake tafiya sai da ikon Allah. Ba abin da yake tafiya sai da ikon Allah. Ba wani wanda ya aiki, Allah ya aikinsa. Kuma muna fata Allah ya ci gaba da tausaya mana. Wai ka ji, wai shi dan arewa ka rasa wai ta wani alƙiblan ne za a gamsar da mu ne.